أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، إخوة الأفاضلة المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan majalisi mai ɗumbin albarka mun ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wanda dan ban manta ba, har yanzu muna nan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna ma harrama alaikum al-maytata wad-dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayri Allah wa man ittara ghayra baghin wala adin fala isma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Inda a jiya muna gama fassara wannan aya sai lokaci ya halin sa tun bamu ce komai ba. Zan so Alaramma ya ƙara karanta wannan aya na inna ma harrama alaikum al-maitata. Alaramma tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Allah ya ce إنما حرم عليكم الميتة. Mun sani cewa shi fa Allah subhanahu wa ta'ala harrama ya haramta muku ne almaitata matacciya, waddama da kuma jini, wal lahmal khinzir da cin naman alade, ma uhilla bihi li ghayri Allah, da abin da aka yanka shi ba tare da ambaton sunan Allah ba. Allah ya ce amma fa man tsura ghayra bagin, duk wanda buƙata ta buƙatar da shi babu yanda zai, ya nemi abinci, ya buga, ya yi yanda zai dan ya samu abin da zai ci, amma babu. Duk wani ƙoƙari da zai yi dan ya samu abinci bai samu ba. To a ƙarshe Allah subhanahu wataala ya ce to wannan dan ya ci wa'annan abubuwa da Allah ya haramta, fala isma alaihi, ba laifi tun da dai da guga ne ta matsa mishi dole sai yayi. Allah ya ce inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah subhanahu wataala shine mai yawan gafara, rahim, mai yawan jin kai ga bayinsa. Am to malamai suka ce me dalilin saukan wannan aya? Wannan aya tana da alaƙa da ayin da ta zo kafin ita. Ma'ana dai wannan aya Allah subhanahu wataala yana magana ne a game da waɗannan kafirai waɗanda suka riga suka gabata, da su Allah subhanahu wataala yake magana. Waɗanda muka ji cewa su ne waɗanda suke haramta ma kansu abin da Allah ya halasta musu. Kuma muka ji Allah subhanahu wataala ya ce ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaitan, kama bi hanyar shaitan. Sannan bayan haka ayan da muka ji jiya ita ne Allah subhanahu wataala yana mana bayani akan cewa ya ayyuhal ladzina amanu kulu mimma fi ya ayyuhal ladzina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi, kuma ku gode wa Allah in dai da gaske Allah kuke bauta ma. Kaga wayannan abubuwan da Allah ya faɗa, to wani zai zata cewa to komai ya ga dama ya ci ya ci haramun, rago, alade, jini, kowa yana ganin abin da ya ga dama cikin da Allah ya ci ko halalan ɗayi ba, a ci komai a ƙasa, wani zai ci komai duk abin da ya ga dama. Amma Allah saboda ya san mutane za su yi wannan tunanin, sai Allah subhanahu wataala ya ce amma fa inna ma harama alaikum maitata.
Matacce ko da mataccen halas ne mutu ba a yanka shi ba, to wannan haramun ne kan mu ci. Shan jini a'a, dama kan mu sha, lamal khinzir nama alade kan mu ci. Wa ma uhilla bihi li ghayri Allah, da abin da aka yanka shi ba tare da ambaton sunan Allah ba. Wayannan su ne abubuwan da Allah subhanahu wataala yake kiran mu akan su. Kan mutum ya ji Allah ai ya ce a ci, ko mutum ya ga dama sai wanda ya ga dama, a'a. Abin da zaka ci wanda Allah subhanahu wataala ya halasta maka. In ba wanda Allah ya halasta ba to kan ba a ci. Malamai suka ce da Allah subhanahu wataala ya ce inna ma harrama alaikum almaitata, matacciya. Malamai suka ce to ai za su ce ai to ai maitata kowane abu ma duk yawancin maitata ne. Yanzu akuya in zaka ci ta, ai sai ta mutu za a ci ta, ba sai an yanka ta ba sai nan sai a ci ta ba. In Allah ya ce ka a ci matacce, to kenan ita akuya da ake yanka ta ai mutuwa take. Idan ka ci ta ka ci matacce akwai laifi. Malamai suka ce ai almaitatu da Allah subhanahu wataala yake nufi shine huwa mautul hayawan ghairul mashru'iyya, mutuwan dabba ba tare da yanda shari'a ta hukunta za a dinga yi ba. Yanda shari'a ta hukunta za a yanka kashe dabba shine ya a yanka ta da takobi, kuma takobin wanda yake a washe ba wanda za a wahalar da ita ba, zuwa ɗaya kuma a ambaci sunan Allah subhanahu wataala. Ka wannan shine idan ta mutu a nan lokacin da aka yanka ta ta mutu, ba za a ce kun ci mushe, a'a. Amma da ce ba a yanka ta ba, kawai haka ta mutu, to wannan in ka ci aka ce ai yankan Allah ba ne, a'a. Wannan in ka ci ka ci haramun ne, tunda Allah subhanahu wataala ya haramta cin wannan. Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce fa man yadhkurra ghayra bagin wala adi. To abin da ake nufi shine a hawajahu, abin da ya buƙatar da kai dole sai ka yi aiki da shi. Shine wani tura buƙatan da ta sa dole sai ka yi aiki da abu. Yanzu buƙata ta sa dole sai ka yi aiki da wannan haram ɗin, to kan annabi ba laifi. Sai Allah ya ce wani tura. To saboda haka a nan ta guga kan wani ya ce koyi ai Allah ya ce buƙatuwa, wani ya ce to yana da buƙatar cin nama kawai sai ya samu mushe ci, a'a. Ko mutum ya Allah ya ce ko wani tura, mutum ya ce to buƙata ne kawai kana buƙata, mutum ya ce zai ci abin da Allah subhanahu wataala ya haramta, a'a. Idan ɗin da Allah subhanahu wataala ya ce shine buƙata ta tilasta maka dole sai ka yi aiki da abu. Yanzu a ce mutum ya waye gari ba abinci, kuma gashi yana da 'ya'ya da mata, sai ya aika su duka a je a yi fara a san abincin da za a yi, in ba haka ba abinci. Suka je suka iya binciken da za su yi, akwai aiki da za su yi, kwashen kashi za su yi, za su gyara gida ne, abu ya su babu, aiki za su yi babu. Suka dai babu mafita, suka yi suka yi babu mafitan yadda za a yi. Malamai suka ce to in dai abin ta kaya aka to kai miji, kai ma alal misali a ce kai ma ka je da kai da 'ya'yan naka, ka yi bincike can akwai sana'a, akwai abin da za ka yi ka samu kuɗi babu, na abinci babu, ko ina ka buga sama ƙasa, layin da kake inda za ka samu aiki duk babu. To kaga a nan gurin in baka ci ba mutuwa ta zo maka, tunda dai ka nema babu, ka roƙa babu, aikin da za ka yi kuma babu, don ba ka da abin da za ka balantane ka aikin. In kana so ne ka faskare ai sai da abin faskaren, kuma gashi baka da shi. Yunwa dai ta kai ma ga mutuwa nan kawai. To a wannan lokacin in ka mushe wajen ka sha jini, to a nan ne ba matsala. To abin da ita tsurar nan take nufi kenan, kan mutum ya ce ai fa wani tsura kawai dai ya fassara ta yadda ya ga dama, ko kuma ya ce ai abin da Allah yake nufi da tsura kawai ga daman shi ne in yana da sha'awa. Yanzu nan kana son ka ci nama, ka duba baka ga nama ba, ka yi ta ƙasa sama baka da kuɗin siyan nama, sai ka ce zaka ci alade. Ina Allah ya ce dole sai ka ci nama ne? Ba dole mutum da zaka ci abin da zaka tare ma kanka yunwa, to ai shikenan. Ai ba dole sai an ci nama ba, ba dole sai ka ci abin daɗi ba, ka ci na ci kawai kale. Ai da a ce na cin ne ba a samu ba, to shine in ka ci wannan shine za a ci ba laifi. Amma a ce kawai na abin marmari don baka samu baka ce za ka iya cin na haramun, to wannan matsalan take. Yasa malamai suka ce idan tsirran nan buƙata ne ta kai ga mutuwa na mutum ko sai ɗin mutuwa ya ɗan ga hanya ko wani mushe, to nan in a ci ba laifi. Ga wannan aya, qala Sheikh Muhammad Aliyu Sabuni fi tafsirihi Ayatul Ahkam, cewa a Sheikh Muhammad Aliyu Sabuni ya faɗa a tafsirinsa Ayatul Ahkam cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mu'minai da su ci abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halasta musu min at-tayyibat, daga daɗaɗɗen abubuwan da ke ƙasa, da arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka musu a ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala tun da ya ce haka, wasu za su iya tunanin cewa ai Allah subhanahu wa ta'ala ce haka, ma'ana za su iya cin komai su ga dama.
Komai a cikin halittar nan da Allah subhanahu wataala yi ba za su iya kintatan wanne ya kamata su ba, ko za su ji wani su ga dama ne. To amma wannan aya sai da Allah subhanahu wataala ya ce wannan aya inna ma harrama alaikum maitata, zai sa mutum ya gane ai maitata da Allah subhanahu wataala yake nufi ba ko duk abin da ya ga dama ba. Kaga ba za ka ci mutacciya ba, abin da aka yanka ba tare da ambaton Allah ba duk ba za ka ci su ba, tunda Allah ya haramta su. Na'am, to Allah subhanahu wataala ya ce al-maitata wa qad khassasa al-jumhur min zalika al-maitata al-bahr. To malamai sun keɓance dabban cikin ruwa cewa shi baya daga cikin wannan almaitatan da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Allah subhanahu wataala ya ce ba a cin mataccen abu, mataccen dabba. To kenan wani zai ce har da kifi kenan, wani suka ce shi ba da kifi. Kai ba ma kifi kaɗai ba, duk abin da baya iya rayuwa sai a cikin ruwa to shi bar da shi. Idan ya mutu to nan zaka ci shi. Yanzu ka kamo kifi sai baka yanka ba sai mutu. Har za a ce ya mutu ne ba ta hanyar shari'a ba, ma'ana ba tare da an yanka shi ba. A nan ka ci za a ce ka ci mushe? Na. A nan in kai aiki da shi ba komai. Saboda hakan ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dahugun ma'uhu hillun maitatuhu. To shi ruwan kogi tsarkakakke ne. Duk abin da za a yi akan shi to shi mu sani to shi tsarkakakke ne. Wa hillun maitatuhu, mataccen shi ma hillun halal ne. Don ne za ka ga suna cewa wai ai ba lasta a ci kada ba kaza kaza, to shi kada baya iya rayuwa sai a cikin ruwa. Idan ka ci shi ba komai. Tunda dai shi baya iya rayuwa sai a cikin ruwa. To dan ka yi aiki da shi ko ka ci, to nan ba laifi tunda shi baya iya rayuwa har sai a cikin ruwa. To don ne wasu malamai suka ce to ba laifi shi, domin Allah subhanahu wataala da kanshi ya faɗi haka. Allah subhanahu wataala yana cewa uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara. An halasta muku kiwon dabbobin ruwa, kuma har matattan su ma za ku iya ci, kai har guzuri in kun ga dama za ku yi da shi, duk ba laifi. Ka san wai kifi ya mutu wai ruwan mushe komai za ka yi tsaraba da shi ba komai, nan shi bai shiga cikin matatan nan ba. Wanda hadisi ya ƙara tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhilla lana maitatani wa damani as-samak wal jarad wal kabidu wad dahan. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya halasta mana matattu biyu da kuma jini biyu. Ba Allah ya ce ka sha jini ba, to akwai jini biyu da suka halasta. Ba Allah ya ce ka ci matacce ba, akwai matattu biyu da suka halasta in ka ci ba laifi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-samaku wal jarad. Na farko kifi, wal jarad shi kuma daga shi ne fara da duk abin da ke kama da shi. Yanzu cinge, wanda ya ce kai wannan ƙazami ne cinge fa yake ci. A duk ai suna cikin jinsin fara ne. To su zaka ce wai sai ka ɗauka ka yanka ka shi ne ka nan ka ci halas, ko baka yanka ba in ka ci ba laifi. To ka gani ba su da jini mai kwaran da za a musu wannan yankan, ba su ma kai girman da za a yanka su ba. Kaga a nan in ka ci to kaga jarad ya shiga. A sama kifi ai da ma ashbahu, duk abin da suka yi kamanni da shi, ma'ana abin da ba sa iya rayuwa sai a cikin ruwa. Ko kuma mutum ya tunanin duk abin da ya mutu a ruwa da aka ce haka, ya tunanin to shi ma da ya biyo ragon shi sai ragon ya faɗa ruwa sai mutu, wai sai ce ai hillin mai ta tuhu, ai mataccen ruwa ma halas ne, ko ya ce tun da dai dabban nashi ta faɗa cikin ruwa ta mutu, ko ya ɗauko ta ce ai ba laifi zai iya ci. A'a, yanzu rago ai ba zai iya rayuwa cikin ruwa ba, shi kuma kifi fa dole sai a ruwa zai iya rayuwa, in ya fito mutuwa zai. To irin wa'annan su ne in ka ci ba laifi. To sai sa manzo Allah ya ce uhilal na kuma ta tani wada ma da jini biyu, alkabid wa dahan, shine huhu da kuma hanta. Za mu duba za mu ga jini jini suke, wani zai ma ce jini ne kawai san kame a guri ɗaya shine ake yankawa ci. To kaga wannan zaka ce kai wannan jini ne Allah ya hana. Allah ya ce wada ma ne wa'annan jini biyun su Allah ya halasta su da wannan matattu biyu. Kaga in ka ci a nan zaka wani zai ce ka ci mushe? A'a. Da Allah subhanahu wataala ya ce wa ma uhilla bihi li ghayrillah, bi ma'ana ma zubiha bi ghairi ismillah, abin da aka yanka shi ba tare da ambaton sunan Allah ba. Duk abin da ka san wannan fa an yanka shi ne ba a ce sunan Allah ba, sunan wani katon aka je aka faɗa, to kai a matsayinka na musulmi ba za ka ci ba. Domin Su'ilat Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam amma yazbahu wal adam ay ghairul muslimin. Cewa an tambaye sai da tuna Aisha akan abin da ajamawa, bi ma'ana waɗanda ba musulmai ba, suke yi wurin yanka abin yankan su ranar farin cikin su. Kamar a ce irin yanzu ranar Christmas da kafirai suke yanka. To kaga wannan yankan da suke a ranar nan, sai aka tambaye ta, to azum idan suka yi wannan yankan, shin ya kamata mu ci ko ba za mu ci ba? Bi ma'ana tambayar su shine ajami suka zo ranar farin cikin su, irin suna farin ciki da hawan Annabi Isa, Christmas ɗin su, sai suka yanka. Shin yanzu idan suna ɗan kakkawowa suna ba da yanki yanki, mu an ba mu za mu ci mu a matsayin na musulmai? Sai da tuna Aisha ta ce musu a'a, za ku ci ba. Sai suka yi mamaki, to ya haka? Ta ce ai saboda ba ku san da sunan wa suka yanka ba. Zai iya zama wa ma'uhilla bi li ghairillahi, an yanka shi ne ba tare da ambaton sunan Allah ba. Idan sun je sun faɗa sunan wani Allah nasu ne sai suka yanka. Kai kuma musulmi ba za ka wannan ba. To kaga kenan in dai haka ne ka ce za ka ci wannan, a'a, to da baka san da sunan mai aka yanka shi ba. To sai sa ta ce a'a, ka ku ci. Amma da a ce irin tufaha ne, bi ma'ana su apple ne, su lemu, su me, wa'annan ko sun yanka da suka yanka musu wani sunan wani suka faɗa, wannan ba laifi da hukunci. Saboda a wannan ba yana da jini na kwawa ba ne. Amma da a ce abin yanka ne, ko da halas ɗinku ne, to kar ku ci. Yanzu ai mu rago Allah ya halasta mana cin rago, alade ya haramta mana. To kenan abin da Allah subhanahu wataala, alade ya haramta mana. To kenan abin da Allah subhanahu wataala mu ya halasta mana, in su ma sun yanka shi, tunda kakkace wai duk abin da Allah ya halasta mana ne su ma ba sa ci, a'a, su ma suna cin abin da Allah ya halasta mana. To yanzu in sun yanka rago sai suka kawo maka ka ci, to kakka ci in dai na ranar farin cikin nan ne, saboda zai iya zama akwai wani haram a tattare da shi. Na me? Na an yanka shi ba tare da ambaton sunan Allah ba. Sai sa ta hana su ci, ba wai don wani abu ba, ko ita dan kai zama an yanka ba tare da sunan Allah ba, sai sa ta ce kasu ci. Amma da a ce kayan samarat, kayan 'ya'yan bishiya ne suka kawo muku, za ku ci iya ci. Su kawo muku apple ku ci, mangoro ku sha, ku komai, amma in dai na yanka ne ka ku ci. Saboda kai ya shiga cikin wa ma uhilla bihi li ghayrillah, tunda ku Allah ya haramta muku ci abin da aka yanka ba tare da ambaton sunan Allah ba. Sai da tuna Aisha. To da Allah subhanahu wataala ya ce faman tsura gaira bagin, ai fi gairi bagin wala udwan, huwa mujawazatul hadd. Cewa da Allah subhanahu wataala ya ce faman tsura gaira bagin wala adin, to a wannan aya malamai suka ce abin da Allah subhanahu wataala yake nufi bi ma'ana shine faman tsura gaira bagin wala adin, duk waɗanda buƙata ta buƙatar da shi gaira adin, ba yana mai ta'addanci ba, wala bagin. To abin da Allah subhanahu wataala ya ce wani tsora gaira bakin wala adin, bi ma'ana ba mutum yana mai ƙetare iyaka addinin musulunci ba. To da ka san akwai waɗanda za su zama sa su bar garinsu, su bar inda suke, su je ta'addanci. Wai dan mutum ya je ta'addanci, yunwa ta zo mishi, ya juya ya je cikin gari ba abinci, ya yi yanda zai ba abinci, wai ya ce ai Allah ya tafi wani ɗora buƙata ta zo min, ko ya ce zai ci mushe, wannan ya ci haramun ne, ba zunubi Allah zai kara mishi. Saboda shi Allah subhanahu wataala rangwamen shi yana kan waɗanda suke bin shi ne, ba waɗanda suke saba masa ba. Kai da ka fito ta'addanci, wai kuma yanzu wai ka ce hukuncin nan zai hau kanka, kamar za ka iya cin abin da Allah ya haramta don buƙata ta buƙata. Ai ko mutuwa ta zo maka, malamai suka ce sai dai ka mutu, amma dai ba za ka ci ba. Kai in ma ka cuta ma za ka shiga, in ji wasu malaman, saboda kai ka fito kana cikin adin ɗin nan ne, kana da cikin masu ƙetar iyaka. Da a ce baka daga cikin masu ƙetar iyaka, to sai ka tunda shi ma Allah ya ce gai bagin wala adin, ba masu ƙetar iyaka ba kuma ba masu saba ma addini ba. Amma kai da ka fito ta'addanci fa, ka shiga cikin adin, to kai hukunci bai hau kanka ba. Na'am. Malam Mujahid ya ce ai fa man tura gaira bakin wala adin, abin da yake nufi cewa ra'al lisabil, waɗanda suke waɗa masu yanke hanya, ma'ana 'yan ta'adda, 'yan fashi, to wannan hukuncin nan bai hau kansu ba. Na'am.
Ko kuma wanda ya nisanci jama'a. Ka san akwai waɗanda suka kasance sun nisanci al'umman da suke, wanda suna da cikin wanda su ma manzon Allah ya ce an kashe su ba komai, waɗanda suka nisanci jama'a ga inda suke, suka bar inda suke ba wani dalili ko haka nan, ko suka fita ƙarƙashin shugabancin shugaba, shugaba ke shugabancin su, kunna su bai isa a kansu ba, suka fita a wannan gari. To wannan na ce a hanyar su za a yaƙe su wani abu ba laifi, ko da cin yunwa za ta zo musu, ga mutuwa nan ba abinci, to ba su ci wannan mataccen ba, haka sai dai su haƙuri in mutu amma za su yi su mutu. Malamai suka ce wannan hukunci bai kansu ba, in ji Malam Mujahid. Malam Sa'id ya ce gaiga bagin ai gaiga mustahillahu. Cewa da Allah ya ce gaiga bagin shine kan mutum ya zama yana cin haramun ɗin saboda buƙata ta buƙatar da shi dole sai ya aiki da shi, kuma ya dinga ganin ai kamar yana cin halas ɗin shi ne. A'a, yana ci yana tunawa da haram fa yake fa ci dai, kawai dai buƙata ce, amma ya dinga ci irin ga halas ya zo bananza. To shi Malam Sa'id ya ce mutum zai dinga ci ne kawai dai ga dai shi yana ci ne, ya ɗauka cewa buƙata ce ta buƙatar da shi da sai ya ci, kai ya dinga jin daɗi to ga ma halas zai ci, ya ci har ya ci zai guzuri. Malam Sa'id yana ganin bai da wannan ba. Kawai ɗan yanka biyar uku ya ishe ka, ka ci ka tashi, akan ka ce za ka zo na zaman dirshan wai ka ce za ka soya ka ci. Wasu malaman ma suka ce wannan ko buƙata ta zo maka kuma kai ba dan ta'addanci kake ba, ka je buƙata ta kai maka dole sai ka aiki da mutacce. Suka ce to gasawa za ka yi ba soyawa ba, saboda in ka soya abu kana ne ai kamar halas, amma gasa ko ka dan gasa dai ka ci ka tashi. Amma mutum musamman ya zo da tukunya ya sa magi ya sa naman ya soya ya zo na cika yi, to na ya shiga bagin ɗin nan masu ƙetar iyaka har da soyawa. Kaga kamar kana cin shi ne kamar mustahillahu, kana ganin shi a matsayin halas ne. Yasa Malam Sa'id ya ce to gairu bagin ma naka kana cin shi ne ba tare da kana ganin halaccin shi ba, in ji Malam Sa'id. Wa qala Adam bin Abi Abbas gairu bagin ai yashwi min al-maitati, kaji shi ma abin da yake kenan. Gairu bagin ma'ana yashwi, wai mutum ya ce yana soya naman nan, wato kaga nan akwai matsala. A ce kana soya ko ka ce za ka yi farfesu da shi kai da kake tafiya, buƙata ne ta kai maka ko ka ce za ka yi farfesu. Ko idan ya ci yanda za ka ci loma yanka biyu uku ya ishe ka tafi, ko yunwa ta tafi wadai za ka ɗan ƙara dai ƙarfi, in ji Malam Adam bin Abi Abbas. Malam Qatada shi da zo ya ce wala adin ai wala adin fi aklihi an ya ta'adda halalan ila haram huwa yajidu anhu manduha. Cewa da Malam Qatada ya zo ya ce da Allah subhanahu wataala ya ce wala adin ai wala adin fi aklihi, cin naman ne ba su ka ƙetare iyaka da Allah subhanahu wataala ya ce, ba wai ka zamo kana mai ta'addanci ba. Ya ce a cin naman ne Allah yake nufi, an ya ta'adda halalan ila haram, ya ɗauke shi daga haram ya mai da shi ila halal zuwa ga halassi, bayan kuma ya san da haram. Shi a ganin shi na ganin wannan cewa mandub ne, bai ma kamata ka wannan ba, kawai dai an dai so ne amma kai ba laifi, amma shi ganin shi bai kamata ma dama kai ba, in ji Malam Qatada. To malamai suka ce to ga tambaya yanzu, idan wanda buƙata ta buƙatar da shi babu yanda zai ya bincika abinci babu sana'a, ya yi roƙo zai bashi, ya buga sama ƙasa babu, sai ya samu wani Alhaji ya zo na gurin mai sayar da abinci, ya ɗan daddana wayan shi, ga abinci a kusa da shi, ga kuma wata matacce a gefe. To shin mutum zai ci wannan mataccen ne ko zai zo ya ƙwace wannan abincin ne? Shine wani suka ce idza wajada al-muttar al-maitati wa ta'am, cewa idan mai buƙata ta buƙatar da shi ya samu almaitati ga matacciya wa ta'am ga kuma abinci, kuma shi abincin nan dai haramun ɗin shi ne saboda an bashi ne, kaga ya zama yayi satan abinci, kuma dai san mai sata kuma shi. To shi ka in bai ci ba kuma gashi zai mutu, in bai ci matacce ba kuma gashi zai mutu, kuma gashi duka haram, Allah ya haramta cin mushi, kuma abincin da ba naka ba ba naka ba, za ka yi sata kenan. To ya za a yi? To malamai aka ce ƙaulani, an yi saɓani biyu, wanda kuma duk Imam Malik ya faɗi wannan saɓanin. Shi Imam Malik ya ce to dan ka ci wanda ka ci abinci akan ka ci mushen nan.
Ka zo ka zo na kaman kai ma Alhaji, ka nuna irin ya gari ya aiki ya mai, ka ɗan leƙa kawai ka fizgi abinci ka tashi ka gudu. In ji Imam Malik. Shi yana ganin sa a nan ba laifi. Ya ce amma wasu malamai suna ganin su wanda ka ci mushen akan ka ci abin da ba naka ba. Shi kuma Imam Malik yana ganin to ai wanda ka fisgi abincin nan duk ƙarfi, duk yanda za a murɗa a murɗa, ka ansa abincin nan ka tashi akan ka ci mushe, wanda wannan akan ci mushe. Kaga in dambe za a yi a ganin shi a yi dambe a ƙarke da in za ka ƙwace ka kwashe, in kuma baka ci nasara ba ya kama ka, to kai dai ka sani. Amma su wasu malamai suka ce to waqtalafal ulama idza qtarana bi daruratin ma'asiyatin bi qada'i tariq, cewa idan darura ta haɗu da saɓa ma Allah kamar na fashi, tsaya wa mutane a hanya kana tsoratar da su, to me hukuncin wannan? Bi ma'ana mutum ne a hanya, darura ta buƙatar da shi, guzurin shi na tafiya ya ƙare, kuma tsakiyar daji yake, ba gida gaba ba gida baya, ya leƙa in akwai wani ɗan abincin halas babu, sai dai mushe ya gani. Wai malamai suka ce to yanzu idan mutum ya gyara wannan mushen ya gama yadda zai yi, kawai ya rage ne ya ci, wai sai kuma ya tsaya bakin hanya yana ta'addanci, yana kama mutane, yana cinye wa mutane kuɗi. To shin wannan ya halasta ya ci wannan naman da ya tanada, ko kuma tun da dai ya shiga bagin da adin ba zai ba? Tunda mun ce gairu bagin wani adin, kan mutum ya zama yana ta'addanci ko ya saɓa ma iyaka. To kai ka zo ne don Allah ya halasta maka wannan, tunda kai ba ka fito don ta'addanci ba ne. Wai sai bayan Allah a nan ya halasta gare ka, sai kuma sai ka fara aikin ta'addancin. A to kenan zaka kuma ka gama ka ce zaka ci wannan abin da Allah ya halasta maka. Kuma ai rangwamen Allah baya hawa gurin masu saɓa ma Allah. To yanzu ya za a yi? To shi Imamu Shafi'i ya muwafaƙa da ƙaulul awwal, maganar farko Imamu Shafi'i yadda da shi. Ya ce to gaskiya wannan mutumin bai kamata ya ci ba. Ya ce wannan abincin ko wannan naman da ka tanada to ba ka ci shi ba, saboda ka shiga cikin masu saɓa ma Allah yanzu. Kuma rangwamen Allah ba ta zama ga masu saɓa ma Allah. To shi ganin shi kaka ci. Amma mazhabar Imam Malik, Imam Malik ya tafi akan cewa za ka ci amma bayan ka yi istighfar ka tuba sannan sai ka ci. To kan mutum ya zo an ce wai idan mutum ya tuba sannan sai ya ci. Bi ma'ana taubatan tuba ne na gaske fa za ka yi, ba tuban ƙarya ba. Ba wai sai ka gama ka samu kuɗaɗen mutanen kuma ga wannan nama da ka tanada sai ka ce Allah na tuba. Kaga ya halasta a gunka yanzu, wai sai ka ce za ka ci. Kana gama ci kuma sai ka ci gaba da ta'addancin. A to nan bai halasta gare ka ba. Taubatan nasuhan za ka yi, tuban ba za ka ƙara ba. Sannan sai ka je ka ci, sai ka ci gaba da tafiyanka. Wa'anda ka ansa musu kuɗaɗen in ka gansu ka ba su, wa'anda kuma ba sa nan shikenan. Malamai suka ce la da ma na fihi, ba a cewa wai dole sai ka biya mutumin wanda ka ansa mishi. Tunda kai tafiya ce ta kai maka, to in ka ɗauki kuɗin da wannan abun duk ɗaya ne in ji wasu malamai. Domin a kan ka bari ka je ka kashe kanka ya fi wanda ma ka ta'addanci ka ansa a kan ka bari yunwa ta kashe ka, in ji wasu malaman. Domin Allah subhanahu wataala yana cewa wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku. To kai ka samu dama, gashi ka san mutane na wucewa za ka iya ansa. Wasu malamai su suna ganin ma in ka tsaya mutuwa har ta zo maka a nan guri, to malamai suka ce to kai wuta za ka ma shiga. Wannan da wani malami ya ce, Malam Masruq ya ce man turga ila akali maitati wa dam wala mul khinzir falam ya'kul hatta mata dakhala an-nar. Malam Masruq ya ce wanda buƙata ta zo mishi a hanya, babu na ci babu na sha, ya bincika ya iya bincike sai a hanya ya samu wata matacciya ko addama jini ko lahamal khinzir naman alade, kuma bai ci ba bayan ya san zai mutu da yunwa. Malamai suka ce kuma bai ci ba dakhala an-nar, to wannan wuta zai shiga. Illa an yaghfirahu Allah, sai dai kai Allah ya gafarta masa. Amma Allah ya ce kaka kashe kanka, ka san in dai baka tona abun ba mutuwa zaka yi, kuma ka ƙi ci, kuma gashi akwai, kuma ka san buƙata ta zo maka ba kai sagan ka ba ne. Allah haka Allah ya hukunta dole bayan da zaka yi. To wannan in ka ci to daidai kenan. In goma ka ci wa nan wasu malaman suna ganin cewa nan mutum ya yi laifi zai ma shiga wuta ne, in ji shi malam Masruq. Na'am. To malamai suka zo suka ce to wai me ahkamu shari'a, kuntun-kuntan da malaman shari'a suka fitar a wannan aya. Malamai suka ce halil Muharram Bi ayatul maitati al-akal aw al-intifa, cewa da Allah subhanahu halil haram, shin wannan haramun din da ayan nan take magana akai, shin da Allah subhanahu wataala ya ce fa wani to gairu baki wani adin, cewa inda ruwa ta kai zaka iya ci, to kenan zaka iya amfani da shi ko kukucin zaka yi zaka ga amfanin. Yanzu misali mutum da ruwa ta kai mishi babu na ci babu sha, gashi kuma yana daji ba gida gaba ba baya, ya bincika bincike abinci babu, sai ya ga alade haka nan ya shiga zai iya ci, in ji yadda malamai suka faɗa. To yanzu mun dai san kitsen alade, malamai suka ce akan yi fitilla da shi, akan haska ya haske, kuma akan none jirgi, ana nan akan Nana jirgi da shi, kuma akan mai da shi, akan shafa, akan yi mai da shi. To yanzu da Allah ya halasta maka cin alade nan yanzu saboda larura, shin kitsen nan zaka iya aiki da shi abin amfanin, ko kai na naman zaka ci ka kala abin amfanin nan? Har wasu za su ce in kai amfani da shi ka ƙetar iyaka, tunda wasu malaman sun ce zaka dinga cin shi ne kana tunawa da haram fa kake ci, ka ɗauke shi a matsayin halas har ka ce za ka yi aiki da shi. A to yanzu me hukuncin wannan? Saboda wasu malaman sun ce dole dole sai an kiyaye akan irin wannan abubuwan, saboda alade Allah ya hana cin shi, ya hana amfani da shi, yanzu kuma da guga ta sa Allah ya ce ka ci, to kenan za ka iya ci, za ka yi amfani da shi. Wanda zai ce tunda da Allah ya hana amfani da shi da aiki da shi, yanzu kuma da guga ta sa ya halasta, to za ka iya aiki da shi, za ka iya komai da shi kenan. To qala Muhammad Aliyu Sabuni warada tahkim fi hadhihi al-aya musinnatun ila a'yanil maita wad-dam, cewa in ji Malam Muhammad Aliyu Sabuni shi da ya zo a wannan aya sai ce ha ai tahrim din a wannan aya ya sauko ne musinnatun, yana mai sunnanta a ayan maita, bi ma'ana ainihin mataccen kai Allah ya haramta banda aiki da ita. Amma wa qad ikhtalafa ulama'ul fuqaha, cewa malamai dai sun yi saɓani halil Muharram akal au al intifa, cin abin da Allah ya haramta cin ne ko amfani da shi din. Wasu malamai suka ce kuma bayan haka shin cin ne amfani da shi da amfani da shi, ko kuma za ka iya ci kuma ka iya siyarwa. Kaga dai matsala huɗu kenan, ci da amfani da shi da kuma ci da iya siyarwa ma ka samu kuɗi, tunda kana hanya ne baka san gaba za ka samu ko ba za ka samu ba. To malamai dai sun yi saɓani akan wannan. Da annaha maita illa mastasnahu dalil. Wasu dai malaman sun ce za ka iya aiki da komai illa mastasnahu dalil, in dai ba an zo maka da wani dalilin da yayi istisna'in banda amfani da shi, baka ji wannan ba kuma ba baka hujja kan wannan ba, su suna ganin in ka aiki da shi ba laifi, tunda ba wani dalilin da ya keɓanta cewa ba za a yi amfani da shi ba, tunda dai aka hana cin shi, yanzu kuma ya zo aka ce za ka iya cin shi, wasu na ganin har amfani da shi za ka iya. Da wani dalili? Kullum min ɗai wata ma razaqnakum, Allah ya ce ku ci daga ɗan abin da muka azurta ku da shi. Yanzu kuma tunda Allah ya halasta maka da guga ta sa dole sai ka ci. Madalla wasu malamai suka ce ka amfani da shi za ka iya ci in yaro, kuma za ka iya siyarwa kuɗin ka ɗauke shi ka je ka ci tafiya a hanya, in bala'i ya zo ba abinci, kaga da kuɗin nan za ka yi aiki. Amma an ka ce a'a fa, a ƙarshe ka je ka mutu, malam Masuki ya ce me wanda ya kada kalan na ya ma shiga wuta ba ma zai shiga ba. To wannan shine wanda wasu malamai suke gani. Domin wasu malamai ma sun ce wa tahrim yatanawal sa'ir wujuhul manafi fala yajuz al intifa bil maita. Malamai suka ce a ai bai halasta wai ka ci da wannan matacin za ka yi amfani ba, bai halasta ba in ji su. Saboda wai wannan taharimancin far Allah da kowane janibi yake, bi kulli jawanib. To kenan ka san in dai haka ne Allah ya haramta ai cin shi da aiki da shi, yanzu kuma Allah ya ce da guga ta aika kaka ci. Allah subhanahu wataala ai bai ce da aiki da shi ba, kawai fa mun to ga baki wani adam fala shi malai ci kawai. Suka ce to in kai aiki da shi akwai laifi. Na'am. To malamai suka ce to hukuncin na biyu shine wai kamar yadda muka faɗa a baya, matacciyar kifi ko kuma abin da yake rayuwa a cikin kifi, to shi me hukuncin wannan? To Malam Sabuni ya ce kana al'arab fi jahiliya Yawa Larabawa sun kasance a jahiliya suna cin matacciya kowace iri. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, jadalu, sai suka yi musa, suka ce kaji ka hana mutanen ka cin mushe, kuma yanzu ka halasta musu cin abin da ke cikin ruwa.
Sallam.
To yawan bambancin abin da ke ruwa da abin da baya cikin ruwa duk ɗaya ne. To me amfanin haramta? Suna ganin ba amfani, suna ganin da a ci wancan rago wanda ya mutu da a ci alade wanda ya mutu, su ganin su duk ɗaya ne, za su iya ci. Kuma da kifi da ke ruwa ya mutu, suna ganin ah, to me yasa aka halasta shi wannan kifi, shi kuma wancan aka ƙi halasta? Sai suna musa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ganin wannan bai ma amfanin wannan. In ji Malam Sabun ya faɗa haka. Domin su malamai suka ce su jahiliya duk abin da ya mutu ba tare da an yanka shi ba, idan suka ci shi, za ka tambaye su kai ya mutu, za su ce maka ai yankan Allah ne. Shi kuma yankan Allah ba a ganin shi a tattare da dabba, sai da Allah yanka ta kawai a ga ta faɗi ta mutu. To tun da dai Allah ya yanka musu, su sun ci ba laifi. Amma mu yanzu fa, to in dai ba da hannunka ka yanka ba, irin su rago, wai ka ce wai yankan Allah, ba wani magana yankan Allah. In dai ta mutu da kanta ba a yanka ta ba, to nan ka ci mushi ne. Amma in dai kifi ne, to shikenan. Za ga wasu wai su je farauta ko su ga tsuntsu a ƙasa ya mutu, su ce ah, yankan Allah kai ga gashi Allah ya kawo musu, Allah yanka da kanshi. A to ba wani yankan Allah, kawai dai tsafa idan mutu kuma ta zama mushe. Falmaitatu haramun bin nasi al-qati وقد وردت حديث كثيرة تفيد تخصيص الميتة كما قد ذكرنا. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna haramcin matattun abubuwa da yawa, nasi ya nuna haka da yawa, gashi inda Allah ya haramta kaza, ga inda Allah ya haramta cin matacce. Amma akwai abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance su, irin su kifi, abubuwan da ba sa rayuwa dole sai a ruwa, Allah ya keɓance su daban, su ba sa daga cikin wayannan abubuwan da Allah ya haramta, su na daban ne, su na daban ne. Domin a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an taɓa haka, kuma manzon Allah bai ci komai ba. An ci kifin da ya mutu, ƙila ma daɗe da mutuwa, kuma aka ci, manzon Allah bai ci komai ba. Kaga kenan ka ci ba laifi. To an waito daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu annahu kharaja ma Ubaida bin Jarrah fantalaqna ala sahil bahr. Cewa an waito daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu ya ce mun fita da ni da Ubaida bin Jarrah, muna tafiya a kogi, farafa alana ala sahil bahr ka hay'atit dakham fa na fahizan hiya dabatin tud'a ambar. Cewa ya ce muna hanya a cikin kogi, abincinmu dai duk wani abu namu kana ji kasan ya ƙare. To suna tafiya sai suka tsaya bakin gyafa gaɓa na ruwa inda ba ruwa. Da suka tsaya sai suka ga wani ƙaton guri, sai suka sha tudu ne, sai da suka je suka ga ashe wata dabba ce wanda ake kiranta da ambar, kuma dabbar ruwa ce. Suka ce girmanta babban kifi ce wanda ba su isa ma su ɗaga ta ba duk yawansu saboda nauyinta da kuma girmanta. Muna masu matafiya ne, to su a ganin su da tunda su matafiya ne sai ma za su iya cin shi. Amma da suna ta tunanin mushe ba za su ci, amma tun da buga ce haka suka yi datsa wannan kifin. Dama gashi ƙato, a datsa a ci, in aka gama ƙara zuwa a datsa a ci. Haka ya ce sai da musu wata ɗaya suna ci wannan ƙaton kifin, kamar ka san babba ne. Sauran kuma aka guzuri da shi aka je garin Madina shi. Sai da suka isa garin Madina, fa zakara hadisi na Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ambatu wannan hadisi da abin da ya faru a hanya ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sun ga wata matacciya a hanya kuma kifi ne suka samu suka ta ci, dama guzurin su ya ƙare, to shin halas ne ko haramun? Manzon Allah yana musu to ai zuwa dan ba laifi dan kun ci ko kuma dan kun yi aiki da shi. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu in ma sun kawo guzuri su kawo. Suka kawo kuma manzon Allah ya ci, sai a to madalla manzon Allah ya ci, ana magana haram ina a ƙara haɗa mishi kai aka ci. Tunda na wai dai sun ga wata matacciya, madalla manzon Allah ya taɓa ci a yi, manzon Allah mun ba shi kifi wanda ta riga ta mutu kuma manzon Allah ya ci. Duk wani kifi da suka gani ci za su su yanzu manzon Allah ya ba su hujja. Ka kenan kai ma duk wani kifi da ka haɗu da shi a ruwan ya mutu, a wajen ruwan ya mutu, ka tugo shi kafin ka yanka shi ya mutu, murɗe mishi kai ya mutu, ko dai me in ka ci dai in dai a kifi yake rayuwa, a ruwa yake rayuwa, kawai yayi ba laifi.
Saboda haka duk wanda zai ce maka ka ci mushen kifi, ba a ma ce mishi mushe ba shi. Tunda da huwa ma huwa hillun maitatu. Na'am. Na'am, wanda kuma malamai da hadisai da yawa ya zo ma cewa yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa shi kifi ko abin da ke gaba a cikin ruwa in an ci shi ba laifi. Malamai suka ce to hukumar salis, hukunci na uku, cewa ba Allah subhanahu wataala ya haramta shan jini ba. To malamai suka ce ma huwa hukumar damul lazi yabqa fil uruq. To me hukuncin jini wanda yake raguwa a ƙashi haka ko a nama? Za ga an yanka rago, an yanka shi, ba ana wanke jinin ba, da ka ga wani naman da ɗan jini jini, to an wanke, duk da haka akwai ɗan sauran jini. To me hukuncin wannan ɗan jinin da za a soya nama da shi ba a ƙoƙari sai an ga ya koma fes? Me hukuncin wannan jinin? Za ka ce wa mutum shin ya sha jini ne tunda akwai ɗan sauran jini jini aka soya ko koya? Imam Qurtubi ya zo nan ya ce la ba'asa bihi, babu laifi in ka ci wannan naman ko da akwai ɗan soro soron jini, tunda dai jinin da ke kwarara ka wanke wannan ɗan raguwa ne, dan ka soya ka ci madalla, shi ba laifi. Saboda istadalla bi hadis an Aisha radiyallahu anha qalat kunna nadbakhul barmata fi ahadi nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mun kasance muna yanka wata tsuntsuwa ana kiranta da barmata tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu yanka mu wanke jini da abin da ke ciki, amma za su ga akwai ɗan raguwan jini jini. Kuma a gaban manzon Allah muke yanka, yana ganin raguwan jini jini baya cewa komai, kuma a soya a kawo ya ci. To daga nan suka ce to dan wai nama akwai ɗan sauran jini jini a ciki aka soya aka ci, su suka ce ba laifi. Imam Qurtubi aka hujja ne da wannan hadisin na Sayyidatina Aisha kuma a gaban manzon Allah. Kasan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya taɓa ganin abu bai magana akai ba. Tun da manzon Allah bai magana akai ba, ka san ya daidai ne. Dama a simtu gida shiru ma wani ka'ida da abu ne. An ce ka'ida sai kai shiru. Za a iya cewa ka'ida ne. Ne ko baka ce za a ce wane ya ce ya yarda da kaza, kuma ka isa kamsa? A'a, sai dai kawai ka haka. Kana ta ai kawai kana cewa eh haka ne, ko baka ce wani abu ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ana abu a masallaci ya ce a me yasa haka, amma ya ga ana yi sai kawai ya tsaya ta kallo bai ce komai ba. Kaga kenan in an yi abun nan a masallaci ba laifi, ko irin makamancin sa a gaban shi aka yi wannan ko bai ce komai ba, kaga kenan ba laifi in an yi haka. Na'am. To dole ne malamai suka ce to wai dai raguwan jini ya ragu abu kuma kai aiki da shi ba laifi. To malamai suka ce to ga hukunci na huɗu, mallazi ya bahu lil muttari min al maitati. Shi matacce da aka ce idan matafi da guga ta kai babu yanda zai, to wai wani maitacce, wani matacce ya kamata ya ci? Wani matacce ya kamata ya ci? Mataccen da Allah ya halasta mishi ne ko mataccen da Allah ya haramta? Wasu za su iya cewa a ai mataccen da aka halasta ne shi ita ce wanda ta mutu za ka iya ci inda ruwa ta kai. Amma wasu suna ganin ai dama tun wanda Allah ya haramta aka haramta, ko da guga ta zo dai bayan da za a yi. Amma dai za mu ji maganar malamai. Na'am, malamai kuma suka ƙara cewa wannan shine maganar malamai da suka yi cewa za ka iya cin kowace, wasu kuma suka ce ba za ka iya ci ba. Sannan malamai kuma suka ce to shin me hukuncin yanda kai mutar za ka ci wannan abin da Allah subhanahu wataala ya haramta? Bi ma'ana ya gejin yanda za ka ci, shin za ka cika ƙoshi ne ko za ka cika ka ƙale ne? To ittalafa ulama fil muttar ya kuli min al-maitati hatta yashbi. Wasu malamai suka ce ai amma wanda buƙata ta kai mishi babu yanda zai yi, suka ce to ya kuli min al-maitati, zai ci matacciyan hatta yashbi, har iya yanda ya ƙoshi, yanda ya ci ya ƙoshi, in ji wasu malaman kenan. Wasu kuma suka ce a'a, ya akulu ala qadri saddi ramak, zai ci kawai dai yanda zai tare ma kan yunwa, amma ba sai yayi wannan ƙoshin ba. Kai ka ce yana cin wani halas, kaga kenan zai ci ne kamar cin sha'awa. Zan kana sha'awar nama ya isa yanka 10 dai ka ci na sha'awanka, to su ganin su wannan ya ishe ka. Amma wasu malamai sun ce ka cika ƙoshi, in ma fiye da wannan zaka cika ci. Wa zahaba Malik ila al-awwal, Imam Malik ya tafi a ra'ayin farko cewa zaka ci ne ka ƙoshi, inji Imam Malik. Domin la'annar darura tarfa'u tahrim, ai daruran nan ta korar da kasancewar shi haram. Yanzu zaka ya fa tashi ne a matsayin haram shi, inji Imam Malik, ganin shi kenan.
To kaga yanzu abin da ya tashi a gam sai ka dinga cin shi kana wani kunya kunya, amma Malik ya ce cika ƙoshi son ranka. In yanka 10 ba zai ishe ka ba, ci yanda zai ishe ka. Wannan shine ra'ayin Imam Malik a wannan abu. Amma mazhabar jamhur ila sani, amma jamhurul ulama, mafi yawan malamai na duniya, su sun tafi ne a ra'ayin na biyu, cewa kawai za ka ɗan ci dai yanda zai rage maka yunwa, amma ba ƙoshi za ka yi ba. Yanzu yanda wasu malamai suka tafi akan kenan. Saboda haka irin wa'annan masail, wa'annan matsaloli da aka gansu akan hukuncin kaza na kaza na kaza, suna da matuƙar muhimmanci kuma suna da daɗi, amma kuma tun gurin ba su da daɗi. Saboda malamai suka ce yawan wa'annan matsalolin ana yawan magana akan su, to za ka ga mutum ma daga yana jin daɗi zai kuma baya jin daɗi. Za ka ga wasu malaman ma sun san abin, amma yawan tambaya akan shi zai sa kuma su ƙi abin. Domin wata rana an yi wani mutum, wani malami ne, ya san wayannan ahkam ɗin, wannan hukunce hukuncen. A tambaye shi, malam, me hukuncin kaza da mutum in yana tafiya? Ya ce ai kaza ne. Sa ya liƙe ce da dariya. A ƙara tambayan shi, ya ba da hukuncin shi. Gobe tambaya ɗaya, jibi tambaya ɗaya, gata tambaya ɗaya, kullum wannan tambayan kawai. Ya zama ma ko ya amsa kan mutane ɗaya biyu kawai zai ɗan yi murmushi kawai kaɗan. A ɗan ƙara tambaye shi, ɗan yi murmushi kaɗan. Wata rana za a ma tambaye shi ko murmushin baya yi ko dariyan baya yi. Ya ce su wa'annan mutanen ba su san irin wa'annan fatawa suna da daɗi kuma ba su da daɗi ba. Sai ya tara su rana ɗaya, da ya tara su sai ya ba su wata tarihi matuƙar daɗi, kowa ya ƙirƙice dariya. Sai ya ƙara faɗa musu wannan, sai mutane biyu suka yi dariya. Sai ya ƙara faɗa musu, sai kowa ya shiru. Ya ce to haka yanda kuke ji, ni ma haka nake ji. To wannan shine abin da malamai suka ce a game da wannan aya, cewa wannan hukunce-hukunce ne ga wanda yake tafiya, ga abin da ya halasta ya ci, ga kuma gejin abin da ya kamata ya ci idan mutum yana mai tafiya da ruga ta buƙaci dole sai ya ci wannan haramun ɗin, ba a son ran shi ba. To daga cikin balagan da ke wannan aya da Allah subhanahu wataala ya ce, malamai suka ce da Allah subhanahu wataala ya ce ko ni tura gaira bakin wala adin fala isma alaihi inna Allah ghafurur rahim. Lallai Allah shine mai yawan san gafara kuma shine mai yawan jin ƙai ga bayansa. Malamai suka ce balagan da ke cikin wannan aya shine fihi tazid fi balagati qasdi bihi imtinan, ay anna Allah mawsuf bi hazaini wasfain. To Allah subhanahu wataala a wannan aya yana ƙara nuna mana yanayin yadda yake da ya siffanta kanshi waɗannan siffofi na cewa shine ghafurur rahim. Kaga kenan wannan shi ke nuna cewa duk yanda kai ba laifi, saboda Allah shine ghafurur rahim. Kaga duk wannan hukunce-hukuncen da muka faɗa, in kai wancan ba laifi, in kai wancan ba laifi, kai wancan ba laifi, kai wancan duk ba laifi, duk a ƙarshe za a tambaye ka sai ka ce kun san me yasa ne haka? Saboda darura ne ta haka. Kuma Allah subhanahu wataala shi da ya ce ka a ci matacciyan, yanzu kuma ya ce in darura ta kai za ka iya ci. To wanda ya haramta maka bai ya halasta maka, sai ka ce ba za ka ci ba? A za ka ci abinka. Yanzu alal misali na ce kar ka ƙara shigo min nan gidan, ka san gidana ne, sai na ce to kar ka ƙara shigo min. Yanzu kuma na ce idan kana son ka ɗan ɗibo ruwa ne, idan ka shigo ba laifi. To kawo kenan sai ka ce kana wani kunya kunya, ina ka shigo yana kake so, tunda da in dai da gugan nan ta zo ne. Yasa shi ma Allah a ƙarshe ya ce inna Allah ghafurur rahim, shine mai yawa an san gafara kuma mai jin kan bayi. To dan kayi wannan abubuwa da shi ya halasta maka bayan da ya haramta maka, to a nan ba laifi, domin Allah shine ghafurur rahim, mai yawan ansan gafara, rahimu, mai yawan jin ƙai ga bayansa. A wannan aya wani suka ce to Allah subhanahu wataala ya ce inna ma harrama. To inna ma harrama ya zo jimu so uku a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya zo a wannan aya da Allah subhanahu wataala ya ce inna ma harrama alaikum maitata, mun ji inna ma harrama. Ya zo a cikin suratul Araf, Allah subhanahu wataala ya ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha, qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha, inna ma harrama ta zo. Sannan na ukun shine inda ya zo a cikin suratul Nahl, inda Allah subhanahu wataala ya ce inna ma harrama alaikum maitata. Kaga ya fara dai da inna ma harrama alaikum, inna ma harrama, inna ma harrama. Yasa wannan suka ce ya zo jimu So uku a cikin Alƙur'ani. To da Allah subhanahu wataala ya ce harrama mabni lil ma'lum, wayancin zaka ga idan aka ce hurima mabni lil majhul ne. To harrama mabni lil ma'lum Allah, to saboda haka harrama a mabni lil ma'lum ya zo yahun su 15 a cikin Alƙur'ani mai girma. Da Allah ya ce almaitata bil ma'rifa da alifin da lamun ba da na kira ba, amma zai na kira shi wanda yake fara ba alifin da lamun. To bil ma'rifa da alifin da lamun almaitata to ya zo dalun ne so huɗu a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma maitata ba tare da alifin da lamun ba ya zo ba'un so biyu a cikin Alƙur'ani. Kaga mun haɗa kenan almaitata dai da ma'rifa da wanda ba ma'rifa ya zo wawun so shida a cikin Alƙur'ani. Wannan shine maganar gwanaye a wannan aya. To kamar yadda muka ce, ma'ana to da muka ce wannan hudun da Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa waddama wa lahmal khinzir, inna ma harama alaikum maitata waddama wa lahmal khinzir. To waddama Alƙur'ani ya zo dal su huɗu, ya zo a bakar nan aya, a Ma'ida, sannan Araf, a Nahal, ya cika guwar huɗu da ya zo. Sannan da Allah subhanahu wataala ya ce inna ma harama alaikum maitata waddama wa lahmal khinzir. To wa lahmal khinzir ya zo dalon ne shi ma su huɗu a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wataala ya ce inna Allaha ghafurur rahim. Ghafurur rahim ya zo maddun ma'ana so 49, domin a hisabi 40 shine mima. To mu gwada mu ga abaja da hawaza haɗaya kala mana kala mana. To mimu ɗin nan ita ce 40. To kan sai sa maddun ita kuma ɗa'u ita ce tara. Abajada hawaza ha ɗaya, dama yau ne 10, ɗa ita ce tara. To ga 40 ga tara, 49 gafurur rahim ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Da Allah subhanahu wataala ya ce kuma inna Allah ghafurur rahim. Idan muka haɗa wancan ghafurur rahim ne kawai maɗin, to amma yanzu in mun haɗa da inna Allah ghafurur rahim duka, da innan da laha da ghafurur rahim ɗin duka idan muka haɗa, to ya zo kabun so 22 a cikin Alƙur'ani mai girma. Na'am, wannan shine maganar gwanaye a wannan ayar. Allah subhanahu wataala ya ce inna ma harrama alaykum al-maitata wad-dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayri Allah wa man ittara ghayra baghin wala adin fala isma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Yanzu za idan muka ɗau ɓangaren li'irabi na wannan aya, bi ma'ana analysis na malaman, inji malaman turanci, to Allah subhanahu wataala ya ce inna ma harrama. To inna ma, yanzu suka ce ma kafatin, inna kuma mukaffafatin lidukhul ma harrama, inna ma harrama. To da Allah subhanahu wataala ya ce harrama, malamai suka ce fi'il madi ne. Alaikum jarun wa majrur wal jarun majrur muta'alliqun bi harrama. Al maitata maf'ulun bihi mansub, waddama wa lahmal khinzir ismani mawsufani ala maitati wa yughabi i'rab mislaha وهم والخنزير مضاف إليه. وما da Allah subhanahu wataala ya ce inna ma harrama alaikum maitatu waddama wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi ghayr Allah. Wa ma uhilla wa wal ataf, alhamdulillah dai kuma la yashlu lakum. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma, to ma da Allah subhanahu wataala ya ce, malamai suka ce to ita ma mausuliya ce fi mahallin nazmi ma'tuf ala almaitati. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma uhilla, to uhilla fi'il madi mabni lil majhul, ba wani lil ma'lum ba ne, saboda ba a san wanda ya halasta din ba. Wa ma uhilla, da abin da aka halasta. Me aka halasta? Mabni lil majhul ne, majhul ne. Na'am, to uhilla fi'il madi lil majhul wa na'ibul fa'il mahzuf taqdiruhu huwa bihi bi harf al-jarri ha'u damir muttasil mabni ala al-kasr fi mahall al-jarr majrur bi لغير الله جار ومجرور وهو مضاف، الله اسم الجلالة وهو مضاف إليه. نعم، فمن اضطر فهو الاستئنافية، من اسم الشرط الجازم في محل رفع مبتدا، اضطر يغرب إعراب أهل في محل جزم فعل الشرط. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man ittara ghayra baghin wala adin Ghayra bagin halan min ad-damir idtarra huwa mudafun bagin mudafun ilayhi wa alamati jarhi al-kasra al-munawwana. Wala adin wawu harf al-ataf la يجوز أن تكون زائدة لتأكيد النفي ولا نافية. عاد هو مضاف عاد مضاف إليه فلا اسم عليه فلا فاء رابطة بجواب الشرط. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce isma, malamai suka ce ismu la wal jumla fala isma alaihi, tunda fala to la ɗin nan lafiya ce lijins wai ya ta'amal amalu inna, tana aikin inna ne, tunda dai tana aikin inna ya kamata mu ji ismin innan da kuma khabarin la ɗin, tunda ita aikin ta duk take duk kusan aiki da suke. To isma ɗin nan ita ce ismu la wal jumla fala isma alaihi jawabu shart jazim muqaddar bi taqdir bil fa fi mahall al jazmi alaihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala isma alaihi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala isma alaihi, to alaihi jaru wa majrur, domin alai yana daga cikin hurufin jari, ala harfin jari, alha'u da miru muttasil mabni ala jari fi ma mabni ala kasr fi mahalli jari majrur bi ala. Inna Allaha inna harfin nasbi huwa harfin nasbi wa tawkid mushabbah bil fi'l, Allah lafzu jalala huwa ism inna mansub lit ta'zim. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna Allaha ghafurur rahim, ghafurur rahim khabaru inna wa rahim sifatun li al-ghafur. Wannan shine al-irabi na wannan aya. Saboda ana nuna maka ƙarancin lokaci a nan zan dakata. Fatan Allah ka biya mu kowa buƙatunsa, kowa da buƙatunsa na zahiri da batini, Allah ya biya mu kowa buƙatunsa. Kuma yana ƙara tunatar da yan uwa musulmai cewa wannan rana Asabar da ke zuwa ƙarfe 10 na safiya za mu kulla karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan a wannan zawiya ta mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wanda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda kuma muka kuskure Allah ka gyara wanda harshen mala'ikunka.
Amin. Amin.
Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka zaunar da Najeriya lafiya, kuma ka zaunar da yankin da muke lafiya, ka zaunar da Afirka lafiya, ka zaunar da duniya gabaki ɗaya lafiya.
Amin. Amin.
Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka ƙara mana fahimtar addinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Mu da sunan ƴan uwan ɗalibai. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka haɗa kawunan musulman duniya gabaki ɗaya.
Amin.
Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu neman aure Allah ka ba kowa aure, Allah ka ba su mata nagari, masu neman maza Allah ka ba su maza nagari. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ƙara Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya.
Amin.
Allah ka ji kan mahaifiyata sai da Amina.
Amin.
Allah ka ji kan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria radiyallahu ta'ala anhu bi jayi bi mina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqana zilaki bil wal hadi ila siratikal mustaqim آله حق قدره ومقداره العظيم.
فاتح لما سبق ناصر الحق والهادي صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.